Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da warhaka a cikin shirinmu na Mu Koyi Kasuwanci. Yau za mu tattauna akan muhimman abubuwan da mutum ya kamata ya sani kafin ya fara kasuwanci. A cikin abubuwan da za mu tattauna yau na abubuwan da mutum ya kamata ya sani kafin ya fara kasuwanci su ne: Na ɗaya, ya kamata mutum duk sanda yake tunanin zai fara kasuwanci ya fara tunanin wace sana'a zai yi. Inda yiwuwar ka samu sana'ar da ba a fiye yin ta a yankin da kake ba ko kuma wata sabuwar sana'a, hakan zai fi kyau saboda zai tallata maka, zai taimaka maka wajen kasuwancin da za ka yi. Sannan na biyu, sai ka duba a ina za ka yi kasuwanci. In na ce ina za ka yi kasuwanci, shine sana'ar da za ka yi ina ne irin aka fi karɓanta hannu biyu. Kamar yanayin kaya za ka rinƙa siyarwa, a ina ne irin ake buƙatar wannan kayan da za ka siyar. Irin kayan abinci ne a shago a unguwarku kake son ka buɗe shagon irin sai da kayan abinci, sai ka lissafa yawan mutanen da suke sai da irin kayan abinci a wannan yankin. To dole sai ka fara tunani irin ina ya kamata na yi kasuwanci na. Bayan ka yi ka fara, bayan na farko ka irin wace sana'a za ka yi, to na biyu kuma sai ka fara tunanin to a ina ne zan yi wannan kasuwancin, ina ne ya dace da wannan kasuwancin da zan yi. Na uku kuma a ciki shine sana'ar da ka zaɓa za ka yi ko kasuwancin da za ka yi, shine kana da isasshen jarin da zai ishe ka wannan kasuwancin? Saboda ba a fara kasuwanci kawai da ka ba ka da isasshen jarin da za ka fara wannan kasuwancin. Yanzu idan ka ce za ka fara kasuwanci, lissafo kana buƙatar irin shagon da za ka zo ka ce za ka siyo wannan kayan, ka zo ka kasa ka sayar, idan irin so kake ka rinƙa siya kana sayarwa. To idan ka samu shagon, siyan shagon za ka yi ko haya za ka yi, ka ga dole kana buƙatar wannan kuɗin. Sannan kana da buƙatar da za ka siyo wannan kayan da za ka zo kana siya kana sayarwa. Idan ka siyo kayan, haka kawai za ka zuba su a cikin shagon? Ai shagon yana ɗan buƙatar is it irin ‘yar kanta da za ka shirya kayan ko ɗan wani abu dai da za ka yi wanda za ka saka kayan yadda mutane irin za su gan shi sosai. Ka ga to dole kana buƙatar isasshen jari da za ka zo ka yi wannan kasuwancin naka. Sannan abu na huɗu shine ta yaya za ka tallata kasuwancinka? Misali mu ɗauka, in muka ɗauki kasuwar Kwari da ke jihar Kano, za mu ga duk yawanci me suke sayarwa? Kayan sawa ne, atamfofi, shaddoji, lesuka, materials, duk su suke sayarwa. Amma mu duba yanayi, manya-manyan masu kuɗin cikinsu suna biyan maƙudan kuɗi ana musu talla saboda a san da su sosai. Wanda yake daga Maiduguri in ya ga talla a fim ko irin an saka shi a fim ko a ina ne, in ya ga wannan tallan zai tunanin, kai, bari na je shagon wane tunda sun ce suna da kaya masu kyau. To dole sai ka ga ya za ka tallata kasuwancinka. To ‘yan Kwari ma ka ga suna talla, su da suke ma a cikin kasuwa, wanda suke ma a cikin kasuwa. To balle kai ka zo ka ɗan buɗe shago a unguwarku. Dole fa sai ka tunanin to yanzu na zo na buɗe shago ina sayar da kayan abinci, wane fa yana sayarwa, Lado na sayarwa, Mati na sayarwa, duk a unguwar. Idan baka tallata naka ba, Lado da Matin da aka sani da suke sayarwa su ne za su ci gaba da sayarwa, kai kuma kana nan. To dole sai ka tallata kasuwancinka. Balle ma yanzu da aka yi zamani gashi nan ta online, yanzun nan za ka yi talla irin ‘yan uwa duka dangi su san kana kaza, duk wanda irin in kasuwa ce ya tashi siyo kayansa ko wani abu ya san inda zai je. Kamar a wannan zamanin ne fa ka ce za ka je Kwari. Yanzu idan irin kana sabon zuwa Kwari, irin baka saba zuwa Kwari ba, ka tafi Kwari kawai siyo kaya baka san wajen wa za ka je ba, gaskiya da hatsari, in baka shawara. Saboda yanzu in dai za ka je kasuwa, musamman irin su Kwari, irin su Wambaiwa, irin ya kamata a ce kana da wanda aka haɗa ka da shi ka je wajensa domin ka siyo kaya ko waye. Saboda akwai haɗari, haɗarin me? Akwai haɗarin damfara, yanayin cunkoson kasuwa, yanayin wani kawai yanayin kai baƙo ne waye sai ya cuce ka, irin ya cika ma kuɗin kaya ko waye. Kun ga akwai wannan. Sai kuma na biyar, za a ji na faɗi irin muhimman abubuwan da ya kamata mutum ya sani kafin ya fara kasuwanci. To idan zan fara kasuwanci daga gida shi kuma ya zan yi? Idan za ka fara kasuwanci daga gida, su ma akwai daki-dakin abubuwan da ya kamata mutum ya bi idan zai fara kasuwanci daga gida. Su ma insha Allahu nan gaba cikin shirinmu zan tattauna sosai a kansu yadda za ka fara kasuwanci daga gida. Saboda shi ma fara kasuwanci daga gida kala-kala ne. Kala-kala ne sosai, musamman zamani da ya zo ya canja yanayin kasuwanci daga gida ma kala-kala ne wanda mutane suke yi. To sai kuma abu na shida, ka fara kasuwanci, ka samu waje, ka samu sana'ar da za ka yi, ka tallata kasuwancinka, ka siyo kaya, ka zuba. To ta yaya za a yi ka fara kasuwancin? Kasuwa kala-kala ce, kai ka buɗe kasuwanci, kai za ka rinƙa zama a kai, za ka rinƙa zama a wurin? Na manta ban faɗa muku ba, idan har za ka fara kasuwanci ko sana'a, sai fa ka lissafa fa ya kake. Idan na ce ya kake, shine irin zan fara kasuwanci, irin na sai da kaya ne. To ina aikin gwamnati ko kuma ina wani abin da zai hana ni zaman wajen nan? Ni zan rinƙa zama a wajen ko kuma zan nemi wanda zai rinƙa taya ni zama a wajen? To kun ga shi ma wannan wani babi ne mai zaman kansa. Idan kai za ka rinƙa zama a wajen, ka san yanayin yadda za ka rinƙa zama, ƙarfe kaza za ka buɗe zuwa ƙarfe kaza za ka tashi haka. To duk shi ma idan ma wani za ka kawo, to shi ma ya za a yi na kawo wani? In na kawo, ya za mu yi da shi ɓangaren kasuwa? Ta ya za a yi na rinƙa biyan sa? Kun ga shi ma duk wannan wani abu ne mai zaman kansa. Shi ma zan tattauna, zan yi bayani insha Allahu a shirye-shiryenmu nan gaba masu zuwa. Sannan kuma bayan wannan, ta yaya za ka gane kana samu shi ma a cikin kasuwancinka? Shi ma wannan darasi ne zan iya cewa, ko kuma shiri ne mai zaman kanshi da ya kamata mu yi. Ta yaya za a yi mutum ya san yana samu? Kana kasuwa wata ɗaya, wata biyu, wata uku, musamman sabon ɗan kasuwa zai siyo kaya ne ya siyar, ba lallai ya gane ya al'amuran suke tafiya ba. Shin ina samun wani abu ko kuma ina nan yadda nake, ko kuma shagon nan raguwa yake? Ba za ka gane ba, musamman idan ma an haɗa da kasuwar kana yi ne irin kuma ana ɗan tallafa a baka kaya. To irin wannan in ka ɗan biya balance a baka kaya, irin wannan ma zai ƙara rikita ka ma ka kasa gane cewa shin kana samun wani abu, kana ci gaba. Shi ma insha Allahu a shirinmu mai zuwa insha Allahu za mu yi bayani akan shi ma ta yaya za a yi ka gane kana samu, kuma ya ya kamata ka tafi da kasuwarka. Ya kamata ka rinƙa lissafa ina samun ci gaba ko ba na samun ci gaba, ko kuma me ya kamata na yi. Sannan abu na bakwai zan iya cewa ko na takwas shine za ka fara kasuwa, ka siyo kaya, to a cikin kayan nan naka fa akwai wanda suka fi tafiya, akwai wanda su ma ana siyan su ɗaiɗaiku ba wani sosai ba, akwai kuma kayan da za ka siyo sai kai wata da watanni fa ba a siya ba. To shi ma idan ka gane kana fuskantar wannan matsalar, me za ka yi? Shi ma za mu zo mu tattauna akan wannan. Sai ka siyo kaya, ka siyo kaya kala daban-daban, sai ga waɗancan sun fi tafiya, waɗannan eh ana ɗan siya, mutane sun fi son waɗancan, sun fi siya. Akwai kuma wanda sai ka siyo in za a yi shekara ma sai ga ba a zo an siya ba. To ya za ka yi, me ya kamata ka yi? Shi ma wannan insha Allahu za mu zo za mu magana a kan shi sosai. To kaɗan daga cikin abubuwan da nake da su yau na abubuwan da mutum ya kamata ya sani sosai kafin ya fara kasuwanci. Ni ne naku Gazali Ahmad Garo. Ku kasance tare da mu cikin mako mai zuwa inda za mu tattauna ta ya zan bi diddigin kasuwanci na. In na ce ta ya zan bi diddigin kasuwanci na, shine ta ya zan kula da kasuwanci na har na gane cewa ina samu. Kuma ta ya zan zauna da irin yaran kasuwa na ba zargi, ba son kai, ba tunanin wani abu. Zan mana bayanin yadda ma za ka iya buɗe shagon ka ma kai sati baka je ba, amma kuma za ka san me ke tafiya, za ka san me akwai, za ka san me babu, kuma ba cuta ba cutarwa ba, yaron kasuwar ka ma ba ma ta yadda zai cuce ka ne, saboda komai za a rinƙa bin diddigin shi kuma za a rinƙa bin ka'idarsa da komai. Na bar ku lafiya.